Taron na wuni ɗaya ya mayar da hankali ne kan samar da isassun kuɗaɗe da za su bayar da damar samar da ingantaccen abinci ga yara da kuma aiwatar da dokar nan ta biyan alawus na hutun haihuwa na watanni 6 ga masu haihuwa domin inganta lafiyar uwa da jariri. A cewar ƙungiyar Scaling Up Nutrition in Nigeria, a wani sakamakon bincike da aka gudanar a shekara ta 2023 ya nuna cewar yawan ƙananan yara masu fama da rashin girma a jihar ya ƙaru daga kashi 50.8 cikin 100 a shekara ta 2018 zuwa kashi 62.2 cikin 100. Haka kuma yawan yara masu ƙarancin nauyi ya kai kashi 44.3 cikin 100. Rahoton ya kuma nuna cewar kashi 84 cikin 100 na yara 'yan ƙasa da shekaru 5 na fama da ƙarancin jini, yayin da kashi 35.6 cikin 100 na mata masu haihuwa su ma ke fama da matsalar. Ƙungiyar dai ta danganta wannan matsala da ƙarancin abinci, matsalar tsaro da ta janyo hijira, ƙarancin shayar da jariri nono a watanni 6 kacal da dai sauran wasu matsaloli da dama. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin jihar Zamfara da ta ware wani kaso mai tsoka na kasafin kuɗin jihar domin shirye-shiryen inganta samar da ingantaccen abinci yadda ya kamata. Har ila yau dai ta buƙaci kafafen yaɗa labarai, ɓangaren ƙungiyoyi masu zaman kansu, ƙungiyoyin fararen hula da su haɗa kai wajen tallafawa ƙoƙarin inganta lafiyar jama'a da kuma kare makomar tattalin arzikin jihar. Bello Sani Maradun, labarun NTA.